Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman a daidai wannan lokaci. Wasan hamayya na birnin Merseyside tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da wato Everton a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, Liverpool ta ɓarar da maki ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Premier. Yanzu tazaran maki 7 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda ba ta da 'yan wasan gaba ƙwarai da gaske a wannan mataki. Za mu tsinduma cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin muga shin menene abin da ya faru a wannan wasa. Ya aka yi Liverpool ta ɓarar da maki a wannan kara da ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? An diba ta kashi kam tare da yin kare jini biri jini, har alƙalin wasa wato Michael Oliver shi ma ya bala'in sa ƙwarai da gaske kamar da ya saba. Za mu tsinduma cikin wannan wasa mu ga biki bidiri da aka yi tare da fafutuka tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, wanda ƙwarai da gaske sun ba hamata iska da kyau a wannan kara da suka yi, inda a ƙarshe aka tashi kan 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 babu ƙungiyar da ta yi nasara. Daga nan ko dole ne mu tsallake waɗannan bayanai gabaki ɗaya mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda a nan ma fa bayanai suna ta zirga-zirga a cikin sansanin wannan ƙungiya, musamman bayan jadawalin da aka fidda na gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya. Malam, an kammala jadawali kamar da ka sani, Barcelona za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, yayin da Real Madrid za ta ɓarje gumi ne da Real Sociedad a gasar ta cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Muna ɗauke da cikakken kwanci gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya kai afuwa. Muna ɗauke da cikakken bayani a wannan mataki dangane da wannan jadawali da ranakun da za a fafata waɗannan wasanni ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin Barcelona zaka ji kalaman Joachim Low, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus, da bayanai karin wato kontragin Robert Lewandowski a cikin sassanin ƙungiyar da yunkurinsu na cefano sabbin 'yan wasa Luis Diaz, ɗan wasa Alexander Isak, da ma kalaman daraktan ƙungiyar ta wato Barcelona Deco a daidai wannan lokaci. Za mu tsunduma cikin sassanin Manchester United dole mu, saboda akwai bayanai a nan da suke ci gaba da zufa da marwa dangane da wato mamallakin ƙungiyar wanda yake da mallakin kashi 28 a cikin sansanin Manchester United din, wato menene sunansa, Sir Jim Ratcliffe. Ana nan dai ana ci gaba da rage ma'aikata a cikin sansanin Manchester United. Daga nan zaka ji matashin dan wasan su wanda yake bala'i a wannan mataki yana taka rawar gani a gaban raga, musamman bayan da ya zira ƙwallo uku a karon da suka a ranar Laraban da ta gabata. A sansanin Chelsea magana kawai ake ta raunuka. Nicholas Jackson fa akwai damuwa gaskiya, Marc Guiu ma akwai damuwa gaskiya, amma Chelsea bata damu ba ko na minti guda a cikin rahotanni. Za mu dangana sansanin Chelsea gaji bayanai kan raunin Marc Guiu da shi da ɗan wasa wato Nicholas Jackson a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Daga nan ko dole mu tsunduma cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Idan akwai bayanai na ga maka nan ma magana ake ta rauni, billahi lazi lissafin ya ƙara kwaɓe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal gabaki ɗaya a wannan matakin. Zaka ji bayani kan raunin Kai Havertz, dan wasan gaba na ƙungiyar ta wato Arsenal a daidai wannan lokaci. Daga nan ko za mu dangana sansanin Manchester City a wannan mataki, wanda har yanzu ba su gama hucewa ba daga dukan da suka sha a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske da ci 3-2 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Awaisu ya zo yana ta rantsarantsansa sai sun rama, za su bi su har birnin Madrid su doke su. Na ce zancen banza, sun biyo ka har gida sun lallasa ka, kuma kai ne ma kai faduwar guzuma a ƙarshen wannan wasa, suka baka ruwa ƙwarai da gaske har ka taɓa ƙasa, suka maka dafin shinkafar Zainabu. Eh, ana ƙara ruwa ana ƙara wuta. Za mu dubi waɗannan bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin Real Madrid da sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ina gaya maka, ka bani lokacin ka kawai, ba zan baka kunya ba ko na minti guda kamar yadda na saba a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba tsinduma za mu cikin tattaunawar, amma na ga a kwanakin baya bayan nan mutane da suke tambayar lambar waya na sun fara ƙaruwa ƙwarai da gaske. Zan ƙara baku lambar waya dan na bayar na bayar na bayar na bayar na bayar har na gaji, amma ba shi zai hana ci gaba da bayarwa ba. Saboda ku ake wannan aikin ƙwarai da gaske. Duk abin da kuke so haka za a yi shi, babu wani dogon jawabi ƙwarai da gaske. 080 36 ka ji mai 36 08063735883, 08063735883 shine lambar waya na ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar kuma a halin yanzu. Ka san me, mu dangana birnin Merseyside masu kawo talla ma dan Allah ku kawo. Na roƙe ku dan Allah nake ku kawo talle. Yawa, a ci gaba da fafata ƙwarai da gaske. Yanzu babu talle a faifan bidiyo, na ga mutane suna mun tsiya. Yau ku daina yan comment, tana kallon ku fa.
Ku ci gaba da tsiyan ku, duk zan kama ku ɗaya bayan ɗaya, billahi lazi mu je zuwa ɗaya. Amma bayani na gaskiya a wannan mataki shine an fafata wasan hamayya na birnin Merseyside ƙwarai da gaske, kuma a ƙarshe da Liverpool ta ɓarar da maki ko shakka babu na ga maka. Billahi lazi lissafi ya kwaɓe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne za a ce ko menene za a faɗa shine abin da ban sani ba. Amma dai bayani na gaskiya shine an yi ba ta kashi a wannan kara tare da wato ɗiban 'yan kallo ƙwarai da gaske. Lalani ka ina Mubarak bana na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, akwai labari mutum na ka nemi ni za mu tattauna ƙwarai da gaske na ga maka akwai labari sosai makwa. To shine bayanin a daidai wannan lokaci. Wannan wasa wasa ne wanda an fafata shi, an kuma ba mara kunya, an ba wa hamata iska, an yi kare jini buri jini. A ƙarshe dai kowace ƙungiya ta tsira da maki ɗaya ne tak. A ƙarshen wannan wasan na ga maka har amata aka ba iskan da gaske ba. Ba wai a filin wasa ba ne kawai, bayan an tashi ma Curtis Jones da shi da Abdullahi da Kore na gama kawai sai aka kaure. Billahi lazi aka dinga kici kici, aka ba da jan kati wa Dokori, aka ba da jan kati wa Curtis Jones, aka ba da jan kati wa mai horis da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Arne Slot. Na ce ture rabu ya yi tsanani kenan, tun daga har rabon ya kai ga matakin mai horiswa, tabbas abin ya ɗauki ɗumi ko shakka babu. A wannan kara na kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da suka gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wannan wasan. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta sanya ƙungiyar ta Liverpool ba ta haɗa damammaki da yawa ba, ta rage yawan damammakin da suke haɗa a wannan kara gaba ɗaya a cikin jerin wasannin da suke fafatawa. A cikin kaina a mintuna 45 na biyu na wannan wasan, duk da ina kallon ƙwallon nema ina waya, Buhari Lawal da shi da Sani Finisha da amaryan Sani Finisha su suka zo suka saka ni a gaba in ga muku. Su bar ni ma an kalli ƙwallo abu ya gagara, amma a lokacin da muke wayan da su asiri na tuni na faɗin da nake goyon baya a wannan kara ƙwarai da gaske. Yawa na san su Abba ba za su ji daɗin wannan bayani ba, amma da aka zira ƙwallon har ihu sai da ne ƙwallon da menene sunan sa ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton din ya zira a raga a daidai wannan lokaci. Amma wasan ya ƙayatar ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton kamar da nake faɗa ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta rage yawan damammaki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool din ta haɗa a wannan kara. Ba kamar Liverpool ɗin da muka saba gani a wasanni tana haɗa damammaki da yawa ba. Ban sani ba ko dan ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold bai fara wannan wasa ba ne, wanda ya kasance kamar shine kashin bayan su idan aka zo ga matakin haɗa damammaki a wasanni da suke murza, wataƙila hakan yana iya kasancewa ɗaya daga cikin abubuwa. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan kara. Amma ban ji mamaki ba, musamman idan kai la'akari da cewa a wasannin su guda uku da suka gabata duka nasara suka yi. Wannan shine canjaras ɗinsu na farko ƙarƙashin jagorancin David Moyes, tsohon mai horis da 'yan wasan ƙungiyar wanda ya dawo. Wannan wasan an bara ta da yajinta, alƙalin wasa tun a farko har ƙorafi ake. Wannan dukan da aka yi Injai kafin wato ya samu rauni ya fita daga wannan wasa, aka samu bugun tazara wanda a wannan bugun tazara ne ta haifi ɗa mai ido ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, shine inda alamar tambayar mu na farko za ta tsaya. Wannan ban san ta ina ne aka daki Injai ɗin ya kwanta har aka kai ga matakin ba da wannan bugun tazara ba. Amma an bayar da ita kuma sun yi amfani da ilimi ƙwarai da gaske. James Garner tsohon ɗan wasan Manchester United ne. Shine ba da takardar sallama idan ba na manta ba, ya sallami Beto ya zura wannan ƙwallon a raga. Da to lissafi ya fara kwaɓe Liverpool tun kafin a ji ko ina a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma me ƙungiyar da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier dama ya kamata ta mayar da martani cikin ƙanƙanin lokaci. Kuma abin da take kenan, Mac Allister ya dasa ƙwallo da ka nagartan 'yan wasa ne kawai. Mac Allister shi ya fara karɓo wannan ƙwallon idan ka lura. Dan an saro ƙwallon ta fito, Mac Allister ya je fafutuka ya sake karɓo ƙwallon ya dawo da ita. Liverpool ɗin ta gara ƙwallon gabas da yamma kudu da arewa aka dawo ita Mo Salah ya saro ta, shi kuma ɗan wasa Alexis Mac Allister yana cikin akwatin yadin 18 ya dasa ta daga araga. Aka ga matakin 1-1 a wannan wasan. Nake to yanzu wasan ta koma matakin kuma Allah ba mai rubusa a kinan. Haka dai aka ci gaba da garawa ƙungiyar ta Everton ta ci gaba da ƙoƙari na ganin cewa ta hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool haɗa damamaki. Salah ya bace a cikin wannan wasan. Cody Gakpo daga bisani ma cire shi akai saboda ya bata gaba ɗaya a cikin wasan ba a ganin sa. Sun riga sun ɓoye waɗannan 'yan wasa masu haɗari na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Abin da suka yi, sun ba 'yan wasan tsaki da na baya ƙwallon ne, sun kuma ƙi su bar su fito da ƙwallon su kai ta ga matakin da 'yan wasan gaba za su ga ƙwallon har ma a musu illa gaba ɗaya. Haka suka yi. Kuma a mintuna 45 na farko na biyu ma magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ta fi Liverpool din ma riƙe ƙwallon, ta yi yunkurin kai harin zira ƙwallo, ta haɗa damammakin zira ƙwallo gaba ɗaya. Ta fi su wannan aikin. Amma malam in aka ce maka nagarta, ka ji tsoron nagarta a ko ina ne a duniyar ƙwallon gaba. Wanda ya iya ba ya iya ne. Wallahi in dai ka iya kawai ka iya ne, babu wani dogon bayani, ba ma wani a tsaya ana ɓata lokaci ana ta wani kwan gaba kwan baya. Magana ta gaskiya kenan. Ka ga wannan ƙwallon da Salah ci, iyawa ne kawai zallan da zuzurutu.
Kuskure ɗaya 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton suka yi, kuskure ɗaya aka yi rikita rikita a cikin akwatin gida 18, aka rasa mutum ɗaya wanda zai cire wannan ƙwallon. Ta dira a kafar Salah, kuma kai ma ka san me zai faru idan Salah ya ɗauki ƙwallo a irin wannan wurin kamar ta zo masa a gashi kawai ya gasa su, shikenan. Daga nan an fara bayanin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ta samu nasarar shiga gaba a wannan wasa, watakila wannan ƙwallo da Salah ya zira ita ce za ta zama bambanci tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu, kuma ya zama da cewar Everton ta sha kashi a wasan hamayya na birnin Merseyside na ƙarshe tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Ba mu san tana da lauje a cikin naɗi ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunanta Everton ɗin a wannan kara. Malam Salah ya yi ƙoƙarin zira wannan ƙwallo, ya nuna nagartarsa da kuma iyawansa. Murnar zira ƙwallon kaɗai ya tabbatar maka da yanayin mahimmancin waɗannan maki uku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ba ta ɗauke su ba a wannan karawa ta yi yunƙurin ɗauka ƙwarai da gaske. Murnar da ya nuna ƙwarewarsa da ya wajen nuna wannan murna na zira wannan ƙwallo tabbas ta kasance abu mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ko shakka babu. Amma bayan nan sai menene abin da ya faru? Daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ta ci gaba da yunkuri, ta ci gaba da kai hare-hare. Na ga maka mintuna 45 na biyu bayan wannan ƙwallon da Salah zira, ni dai abin da zan iya tunawa shine ƙwallon da menene sunansa Trent Alexander-Arnold yayi yunkurin sallama wato Darwin Núñez. Yasa nake magana sun yi kewan Trent Alexander-Arnold a wannan wasa. Shi ka sani ko daga ina ne idansa ga baki ɗaya da lissafinsa duka ya ƙare akan taya za a yi haɗa damar zira ƙwallo kawai. Yana ganin abubuwan da ba kowa ke ganin su ba a duniyar ƙwallon kafa wannan yaron. Kuma yana da kafan da zai iya aikata abubuwan da yake gani, shikenan. Allah ya riga da ya ba shi cikin kwanciyar hankali yake aikata irin waɗannan abubuwan. To daga nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta ci gaba da yunkuri, ta ci gaba da matsa lamba, ta ci gaba da iya ƙoƙarin ta na ganin wai shin yaya za a yi ta samu wani abu a wannan kara kafin a karkare shi. Malam sai da aka zo mintunan ƙarshe yana ga maka haba malam. Kawai sai ga ƙwallo a zare billahi lazi. Tarkowski kawai ya taɓa zare an wuce wajen cikin kwanciyar hankali ya irka wa Tarkowski ya sha ƙwallo a wannan wuri ƙwarai da gaske. An bincika satar gida babu. An zo an duba shin an ture Ibrahima Konate ko an gama bincike na ga maka. EFCC sun shiga sun bincika sun bincika, na'urar VR ta yi nata bincike. Michael Oliver ya jira ya jira, an gama bincike gaba ɗaya an tabbatar da cewa wannan ƙwallo ta ciwu. Daga nan har magoya baya sun shigo cikin filin wasa. Michael Oliver shine mutumin da ya fara haɗa rikici a wannan kara. Ya raba katin gargaɗi sun fi miliyan nawa. Ya gagara riƙe wasan gaba ɗaya. Ɗan wasa an yi ta doki-doki, an yi ta rikice-rikice, wanda shi da kansa ya sallamar da wannan wasan gabaki ɗaya. Ka san gogaggen alƙalin wasa, ban san me yasa ba suna mugun biyayya wa Michael Oliver nan, amma an bashi manyan wasanni irin waɗannan idan suka yi ɗumi kwafsawa yake. Tunda ka san dama ana tsammanin irin waɗannan wasannin za su yi ɗumi ƙwarai da gaske, kuma shine abin da ya faru. Shi kuma ya gagara riƙe wasan. Inda ƙwararren alƙalin wasa ne zai riƙe wasan ya zama da cewa babu wani mutumi da isa wani hauka da wanda za a zo ana ta wani gwagwarmaya a ƙarshe har a zo ana faɗace-faɗace bayan an ƙarƙare wannan wasa. To kaga yadda abin ya kasance kenan a wannan kara ko shakka babu. Yanzu Liverpool ta ba da tazarar maki 7 a saman teburin Premier ƙwarai da gaske. Wannan maki 7 sun kasance tazarar da ke tsakaninta da Arsenal ne wanda ba ta da 'yan wasan gaba kamar da faɗa farko. Alamar tambayan a nan wajen shine wannan maki 7 ya tabbatar da cewa an kammala gasar ajin Premier ne ko kuwa wannan maki 7 yana nufin akwai sauran rana akaba, akwai sauran gwagwarmaya, akwai sauran tashin hankali da za a yi a wannan kakan kafin a karkare gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Shine abin da na zo na nake ta tambayan kaina. Ne nazari na kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal nake ba ta da 'yan wasan gaba. Tana da 'yan wasan gaba mutum shida, yanzu ba huɗu daga cikin su. Na zauna na kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba 'yan wasan gaba. Na zauna na kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City babu tabbas. Nottingham Forest ba za su iya lashe gasar ajin Premier ba. AFC Bournemouth an musu nisa. Ina ga yanzu kusan tazarar maki 17 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Newcastle United kamar ta da zancen. Mallam Liverpool sai dai mu ce kawai Allah ya kai mu lokacin ku girgiza wannan kofin. Shikenan. Yau akwai dai sauran wasanni, ana maganan wasa 14 ƙwarai da gaske a wannan mataki. Yau amma dai akwai sauran rikici ƙwarai da gaske a wannan matakin ko shakka babu. Kaga wannan ƙwallon farkon da aka zira musu, ƙwallon farko wannan bugun tazaran su suka bari aka musu wannan lissafin ba. Duk da na jinjina wa James Garner, amma da a ce sun ɗan ƙara matsuwa baya tawagar 'yan wasan Liverpool ɗin. Ban sani ba ko ka kalli sharhin da aka yi bayan hutun rabin lokaci da aka tafi a wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Michael Owen ne ina ga shine mutumin da ya bayani cewa ya kamata a ce tawagar 'yan wasan bayan Liverpool sun yi kusa da akwatin gida da 18 ɗinsu ba kamar yadda suka tsaya a can nesa ba. Kuma na gane lissafin ƙwarai da gaskiya kai da a ce suna kusa ba za su samu wannan damar da za a ba wa Beto wannan ƙwallon ya zira ta a ragarsu ba. Da ce dai yanzu an riga an ci su shikenan, amma wannan canjaras ba shi zai hana su girgiza kofin gasar ajin Premier ban na ga maka. Bayan karkare wasa Curtis Jones shi da Doucouré sun kaure da faɗa ina ga maka.
Da kira aka raba su. Arne Slot ya zo, Allah kaɗai ya san me ya ga alƙalin wasa Michael Oliver, shi ma aka danna masa jankati, aka dakatar da shi daga gana da manema labarai, shi da mataimakinsa. Yanda aka bayyana cewa mutanen guda biyu, shi wato Arne Slot da mataimakinsa, suna da wato yiwuwar za su iya rasa wasanni na gaba masu zuwa saboda za a dakatar da su, har ma da Curtis Jones, dan wasan gaba na ƙungiyar ta wato Liverpool ɗin, ko ce dan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. To shine dai yanzu an karkare wasan hamayya na birnin Merseyside a wannan fili na wato Goodison Park. Jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗaya kowa samu nasarori guda 41 ɗaya. Wanda ma da Liverpool ɗin ba su yi nasara bai zama da cewar an tafi kan asirin kowa a rufe, amma sunan ɗan wasa James Tarkowski ya kamata ya shiga tarihi ƙwarai da gaske a wannan mataki dangane da wannan kara tsakanin jerin fitattun ƙungiyoyin guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, mu bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tun da kun ki kawo talle, mu dangana sassanin ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san 'yan kwanakin baya bayan nan da suka gabata mun bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a can baya. Yau ya kamata su matso gaba gaba a fara da su ƙwarai da gaske a wannan mataki, tunda mun karkare ta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ko shakka babu a wannan mataki ƙwarai da gaske. Ka san bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta kasance tana ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi guda huɗu wanda suka kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, wanda ya iya ma haɗa wasan ƙarshe yanzu ba aka zo. To, ita dai Barcelona an haɗa ta da Atletico Madrid kamar da ka sani. Real Madrid kuma ta haɗe ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina? Wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad, wannan wasa na kusa da na ƙarshe a gasar ta cin kofin Carabao, ko in ce gasar cin kofin Copa del Rey. Me yasa Carabao ya kama baki na ne kam? Gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Sifaniya a wannan mataki yanzu ya tabbata cewa wasan farko tsakanin Barcelona da Atletico Madrid zai kasance ne a ranar 25 ga watan nan da muke ciki, watan Fabrairu. Wasa na biyu zai zo ne a ranar 2 ga watan Afrilun shekara ta 2025, kamar yadda bayanai suka tabbatar tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kaga akwai kusan bambancin wata guda kenan fa, daga 25 ga watan Fabrairu, akwai watan Maris kafin watan Afrilu. To akwai bambancin wata guda tsakanin wasan farko da wasa na biyu tsakanin waɗannan jerin fitattun ƙungiyoyi a wato wannan kara da za a yi ƙwarai da gaske. Wasanni ne guda biyu ko shakka babu. Na gaya maka bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona lokaci na ƙarshe da ta tunkari Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey shekaru 25 ne da suka gabata. Lokacin Barcelona tana da 'yan wasa 10 ne kacal waɗanda suka iya murza mata wannan wasa. Na ce abin mamaki, wai saboda wasan ya zo ne a daidai lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe. Na ce to ta za ta tafi hutun wasannin ƙasashe kuma ana buga wasannin ƙungiyoyi? To shine dai na ce dai gaskiya ba zan tsaya dogon bincike akan wannan bayanin ba sai ranar Alhamis. Eh, Alhamis ɗin nan in na fita akwai wajen wanda zan je in tambaye shi yadda za mu samu cikakken tarihi kawai. Ba sai na tsaya na ta wani dogon haɗa nan gabas da yamma kudu da arewa ba, ko da zan tambaye shi zai bani cikakken bayanin ƙwarai da gaske. Irin mutanen da na samu wanda suke bani labarin yadda ake kai mutane Ibadan ɗin nan ne. Ya zan je in same shi ya ni ne kamar shekarun ba an tafi tun wasannin ƙasashe kuma ƙungiyoyi suna taka wasa. Karka damu, zan zo in baka cikakken bayanin ƙwarai da gaske yanda ya karanta min shi insha Allah. To tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus Joachim Low ya yi bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A farko ya fara bayani dai dangane da karamar tawagar ƙungiyar a daidai wannan lokaci, wato La Masia. Ya bayyana cewa shawara ya bayar ga jerin masu horaswa da ƙungiyoyi gabaki ɗaya. Ya bayyana cewa ya kamata dukansu su dangana birnin Barcelona da ƙasar Sifaniya su kai ziyara ko da na makonni 2 ne, wato ƙaramar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona na La Masia. In sun je su saurari abin da ake faɗa, kuma su duba su ga menene dalilin su da yasa ake faɗan waɗannan abubuwan da ake faɗa wa 'yan wasa kuma suke yin su a filin wasa. Shikenan bayanin da ya bayar kawai. Makonni 2 kawai ce ya ishe ka, idan ka je zaka samu abin da yake so ka samu, magana ya riga da ya ƙare. Ban ga laifinsa ba. Tawagar Barcelona yanzu ko a tarihi ma aka duba matasan 'yan wasan da suka hiddo daga wannan karamar tawagar tasu ta La Masia, ai sai an gudu. Su Xavi ne ko? To yanzu gashi su Gavi sun fito, Lamine Yamal duka da karamar tawagar ne. Lionel Messi fitaccen dan wasa a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske, daga wannan karamar tawaga fito, ai ko ba kuma dole a karrama su ko dan wannan magana ta gaskiya. Joachim Low bai tsaya ba, ya tabbatar da cewa Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona, ƙwarewansa da nagartarsa wajen tattaunawa da 'yan wasa musamman waɗanda ba sa samun cikakken lokacin taka wasa yana ɗaya daga cikin abubuwan da mai horaswan ya ƙware a kai. Ya ce hasali ma wannan shine ƙarfinsa a aikin mai horaswa, kamar yadda mai horaswan ya bayyana, wato Joachim Low ya bayyana cewa Hansi Flick mutum ne wanda ya san aikinsa kuma yana da nagarta wajen fito da dabarun wasa, kuma ya bayyana cewa yana da ilimi mai zurfi a duniyar ƙwallon kafa inda yake kwatanta wa mutane gabas da yamma kudu da arewa dangane da abubuwan da yake so a cikin filin wasa.
Nake dai mun ga kaɗan daga cikin su a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, mun dai ya je ƙasar Jamus an kore shi, mun gan shi a sansanin Barcelona yanzu yana taka rawar gani ƙwarai da gaske zuwa ga wannan mataki. Shi yasa daraktan ƙungiyar ta Barcelona wato Deco ya tabbatar da cewa a wannan mataki suna nan suna nazari dangane da sabunta kontragin wannan mai horaswa. Ya bayyana cewa amma a wannan mataki ba shine abin da suka fi mai da hankali akai ba. Ya bayyana cewa abin da suka mai da hankali akai shine rawar da yake takawa, tallafa ƙungiyar da ke da yunkurinsa na ganin cewar ya kai su ga tudun mun tsira, inda ya bayyana cewar ba sa cikin hanzari domin ganin cewar sun sabunta kontragin wannan mai horaswa, kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin Deco, daraktan ƙungiyar ta wato Barcelona. A cikin sansanin Barcelona bayanai sun tabbatar da cewar an samu ci gaba ƙwarai da gaske dangane da yunkurinsu na ganin cewar an kammala gina filin wasa na Camp Nou, kuma tawagar 'yan wasan ƙungiyar sun da fagen daga a cikin wannan fili. Amma bayanan sun tabbatar da cewa dole ne Barcelona ta mika takarda a hukumance tare da takardu gabaki ɗaya jimilla na wannan filin wasa na Camp Nou zuwa ranar 31 ga watan Maris a shirye-shiryen tunkarar wasanni a wato kakan wasa mai zuwa. Kakan wasa, wasannin da za a fafata a kakan wasa mai zuwa a cikin wannan sansani shine ake buƙatar ƙungiyar ta mika takardun wannan filin wasa a ranar 31 ga watan wato Maris kenan, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa dole ne sai ya zo daidai da dokoki da wato ka'idoji da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta sanya. Yawa dole ne a binciki wannan filin wasan a gani shin ya kai matakin da ake so ko bai kai ba, kafin a sa halewa filin wasan a dafagen daga a cikinsa a ci gaba da murza wasanni. To za mu jira mu gani da lamarin zai kasance zuwa ranar 31 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025 da muke ciki ƙwarai da gaske. A cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa babu shakka nan da wasu 'yan kwanaki kaɗan Robert Lewandowski, ɗan wasan gaba na ƙungiyar, zai sanya hannu akan sabon kontraginsa na shekara guda a cikin sansanin wannan ƙungiya ya ci gaba da jan zaransa, a cewar bayanai da suka fito. Yawwa, na ce to yana tsufa dai tana ƙara kyau da shi, duk da yana ɓarin damamaki kuna ƙorafi, amma gashi sabon kontragi shine abin da yake bakin layin wa ɗan wasa Robert Lewandowski. Dan shi da kansa ya ce malam shekaru lambobi ne kawai. Yawa tunda yana taka rawa ana kasa sakamako, magana ya riga da ya ƙare. Yanzu ya zira ƙwallon 31 wannan kakar ai. Ƙwallon 31 ke da shi a wannan kakan. Tabbi gaskiya yana bala'i. Ko shakka babu duk nahiyar Turai akwai ɗan wasan gaba da ke da ƙwallo 30, ina ga sai dai Victor Gyökeres. Gyökeres shi kuma tunda mai horoswa Ruben Amorim ya ware shi kenan. Asirinsa ya tono, ina ga maka. Ya gagar gane gabas ɗinsa ko yammansa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Sporting Lisbon ta ƙasar Portugal. Bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, wanda a daidai lokacin da Robert Lewandowski yake lissafin sabunta contractinsa a cikin sansanin Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tuntuɓi wato ɗan wasan gaba na Newcastle United Alexander Isak. Ɗan wasan ƙofarsa an bayyana cewa a buɗe take. Amma gagarumin matsalan Barcelona a halin yanzu shine kuɗi euro miliyan 100 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United take buƙata. Yawa bayanan sun tabbatar da cewa idan har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu damar cefanin wani babban ɗan wasa a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa, Alexander Isak shine kan gaba, sai kuma Luis Diaz a mataki na biyu, wanda suna ganin sai Luis Diaz shine zai fi zuwa musu da sauƙi, saboda Luis Diaz din ana ganin cewa musamman ma idan har bai sabunta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba, to ƙwarai da gaske suna iya yunkuri na ganin cewa sun ɗauke shi cikin kwanciyar hankali da kuma cikin sauƙi idan gana wannan ƙungiya. Ga sunan Benjamin Sesko shi ma yana cikin lissafin kamar da rahotanni suka tabbatar. Amma daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco ya tabbatar da cewa a wannan mataki ba sa buƙatar su cefano 'yan wasa huɗu ko biyar a kasuwar musanyar 'yan wasa. Ya ce a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona hankalinta baya kan wannan lissafi, kuma ba sa wani dogon tunani ma dangane da maganar kasafin 'yan wasa. Ya ba da misali da Manchester City wanda ta kashe euro miliyan 200 a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, inda ya bayyana cewa Barcelona ba ta da wannan ƙarfin kuma ba za ta iya haka ba a wannan mataki, a cewar wannan darakta na wannan ƙungiya ta wato Barcelona. Deco ya tabbatar da cewa Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda zai zauna na tsawon shekaru a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba ma shi kaɗai ba, har da Gavi da Pedri, wanda duka jerin ƙungiyar sun sabunta kontragin su, ana sa ran cewa a wannan shekara da muke ciki shi ma Yamal zai rattaba hannu akan sabon kontragi domin ya ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Deco ya tabbatar da cewa suna son 'yan wasa irin su Frenkie de Jong, inda ya bayyana cewa nan ba da jima ba za su tattauna dangane da kontragin wannan dan wasa, musamman idan daidai lokacin da suke buƙata suke ganin cewa ya dace zo, tabbas za su gana da dan wasa Frenkie de Jong su sabunta kontragin sa ya ci gaba da murzale da a cikin sassanin wannan ƙungiya. Deco ya tabbatar da cewa sun gana da Marcus Rashford a kasuwar musanyen 'yan wasa na watan Janairu da ta gabata, amma yake a wannan mataki Yawa, ba su da hanzari na ganin cewa sun ɗauke shi. Shi yasa ba su yi wani yunkuri ba. Da sun ga daman ta kasance da irin wanda suke buƙata, za su ce fa Marcus Rashford ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, amma ba su ga ta kasance da su ba, shi yasa ba su ga hankali ba, ba su daga hankali ba, kuma ba su kashi ba a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa da ta gabata, kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to, lissafi dai ya hau mai kyau ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shi yasa har suke nazari, tattauna da 'yan wasa da kuma yunkurin ɗaukar su. Joan Laporta ya aikinsa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Kai, mu bar Barcelona a daidai wannan gabar, mu dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. A sansanin Manchester United, Sir Jim Ratcliffe shine mutumin da a daidai wannan lokaci ke ci gaba da aiki tukuru. Duba da cewa an samu ɗan takaitaccen hutu na murza wasanni, Manchester United ba ta da wasa sai a ƙarshen mako, ta samu cikakken mako tana atisaye. To yanzu bayanai sun ƙara tabbatar da cewa yawwa, Sir Jim Ratcliffe mutum ne wanda yake yunkuri na ganin cewa ya ƙara rage mutane 200 a cikin sassanin Manchester United, wato ma'aikata. Yana so ya rage su ne saboda yunkurin da suke ci gaba da yi na ganin sun rage kuɗaɗen da suke kashewa wajen biyan ma'aikata, sun kuma ƙara kuɗin wa mai horaswa Ruben Amorim ya cefano sabbin 'yan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yake wai dududu ake ba waɗannan ma'aikatan ne kam da ake ta rage su? Dan an ce ma'aikata dama 1,100 nawa ne ake da su a Manchester United lokacin da suka zo, 1,100. To an rage kusan 100 nawa lokaci na farko. Yanzu gashi lokaci na biyu ya zo ana maganar rage 200. Kuɗin da dududu nawa ne gabaki ɗaya? Haka nan aka zo aka kori Sir Alex Ferguson, aka ce shi ma yana cin kuɗi. Aka kore shi, aka sallame shi, shikenan aka ce kuɗin san gabaki ɗaya da ake biyan sa a shekara miliyan 2 ne. Miliyan 2 ka ake bashi. An kore shi saboda ana so a rage kuɗaɗen da ake kashewa. Nace makota yawa. Amma kuma magana ta gaskiya shine shi Sir Jim Ratcliffe shi ya shigar da kansa abin da ba zai iya ba. Dan wannan ƙungiya ne wanda take cike dama da bashi. Sun zo sun samu ƙungiya ba bashi, suka ɗauke ta, sun ci bashi kusan na miliyan 100 nawa yanzu ake bin su a Manchester United, sama da miliyan 500 ba. Bashin da suka ci su kaɗan su iyalin Glazer. Sai su Jim Ratcliffe suna so sayar da ƙungiyar, ya zo ci a zai sayi hannun jari a cikin ƙungiyar, shikenan sai su ci gaba da tafiyar da ƙungiyar tare. Yanzu gashi ya saya ma babu wani sauƙi, shi ɗin ma yanzu ta kansa yake lalibe a cikin duhu yake. Wai ya bayyana cewa shi a cikin rahotanni yana ganin mutane waɗanda suke waje kamar ni da kai yanzu ba mu san ainihin asalin abin da yake faruwa ba, mu da asalin hoton abin da yake faruwa a cikin sassanin ƙungiya. Na ce oh, to kai da kake ciki kai ka san asalin abin da yake faruwa kenan. Shi yasa ka san sallamar ma'aikata shine abin da ya dace. Ba daɗi ma mutum ya rasa aikin sa, ga maka gaskiya. Ni zan baka cikakken labari ƙwarai ko da gaske, saboda na san zafin abu, na san takaicin ka rasa aikin ka rana tsaka. Zaka je ka shiga tashin hankali ƙwarai da gaske a ko ina ne. Amma kuma kaga shi Sir Jim Ratcliffe ba ruwansa, ya ce mu ba mu san menene abin da yake faruwa ba. Yawa, don haka a kori kudu wanda za a kora kawai, a sa kuɗi a asusu. Kuma ba wani abin kirki suke da kuɗin ba. Maganar gaskiya, wa suka saya a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu? Patrick Dorgu shi kaɗai, wanda kuɗinsa gabaki ɗaya bai kai fan miliyan 50 ba. Ko euro miliyan 50 bai kai ba, balle fan miliyan 50. To bayan shi sai wa suka ƙara saya? Babu wani abu da suke tsinana ƙungiyar da kuɗaɗen da ake ta cewa ana tara. Allah kai mu kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakan wasa mu ga abin da za su yi. Shine kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Tunda mun ji alƙawari da aka yi kamar da aka saba a Manchester United, an ga mana za a fito da kuɗi, za a kashe su, za a sai 'yan wasan gaba. Shi yasa ba a kashe kuɗin ba a watan Janairu, saboda lissafin ya ƙare ne a kan ƙarshen kakan wasa lokacin da ƙungiyar za ta ci ba ne. Allah kai mu lokacin. Ai rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ta ji kunya ƙwarai da gaske a wannan mataki. Gashi matashin ɗan wasan su Chido Obi Martin na karamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, na ga maka yaron nan kansa yana ci da wuta ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ƙwallo uku ya zira rikis a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, wasan da 'yan ƙasa da shekara 18 gasar ajin Premier su suka murza. Na ce to wannan da su sai wani ma ai gunda su ajiye shi. Maganar gaskiya, na sani dole Joshua Zirkzee ko Rasmus Højlund ɗaya daga cikin su dole zai adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To wannan shi zai buɗe ƙofa kowane ne da za su kawo ya shigo cikin sassanin ƙungiyar, saboda gashi an kawo masa gurbin da zai shiga ciki. Amma ni ne mai horo su Ruben Amorim, sai dai in cefanar da su duka in zan sai wani. A to in cefanar da su duka in sai sabon wanda zan saya, sai in kawo Chido Obi Martin ya shiga tawagar farko, shi ma mu fara gwada shi muga yadda abin zai kasance. Dan bisa ga dukkan alamu yaron nan ya san zare ƙwarai da gaske, ya mugun sanin zare sosai ma kuwa, tun da gashi kwalla yake zirawa ruwa a jalla. Ina ga maka yaron asalin idansa idan zare ne kawai, zai za ka ɗauko ta a raga kawai. Kuma ka san daɗin zira ƙwallo idan ka iya ka iya ne ba.
A ko ina ne zaka je ka samu dama zaka nuna ka iya zira ƙwallo, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Sai dai watakila ka gwagwarmaya da su ƙwarin gwiwa da sauransu, ko idan ka samu canjin gasa ko yanayin abubuwa, amma in kai masanin raga ne, daga lokaci zuwa lokaci zaka nuna cewa ka san ina ne zare ke wa ƙungiyar da kake taka leda. Bari dai mu jira mu ga ƙarshen kakan wasa yadda lamarin zai kasance. Mai horaswa Ruben Amorim a cikin sansanin Manchester United da shi da Baba Goslow, Sir Jim Ratcliffe da iyayen mako iyalin Glazer, za mu ga abin da za su yi ƙwarai da gaske a wannan kasuwa domin ganin cewar sun inganta wannan tawaga na Manchester United da suke bukatan inganci cikin hanzari, suke bukatan 'yan wasa masu nagarta wanda za su taimaka musu ƙwarai da gaske domin su farfado da wannan ƙungiya, su mai da ita ga matakin da muka san Manchester United, Manchester su manya kenan, wacce suka fara goyon baya tun a shekarun baya. Yanzu ana samun magoya bayan Manchester United kuwa. Na ga wani malami da yake wa'azi tsabaragen tsiyan sai ce wai Manchester United kullum da bakin ciki suke kwana, Madrid kuma su ne masu ci da ƙarfi ko? To shikenan, za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Arsenal. Gidan rauni kenan. Akwai bayanai kan raunukan 'yan wasa, amma mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To a Chelsea fa ba kanta ne alajin Allah. Lissafi ne ya kwaɓe gabaki ɗaya mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A farkon bayanan da suka fito sun nuna cewa babu hoton Nicholas Jackson ko ɗan wasa wato Reece James a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a gasar ajin Premier a ranar Juma'a mai zuwa. Da na kalli wannan bayanin na ce ɗaya. Ya nace zuwa dare za mu samu ƙarin bayani ƙwarai da gaske dangane da tawagar Chelsea da kuma waɗannan 'yan wasa nata. To sai ga rahotanni da suka tabbatar da cewa ɗan wasa wato Nicholas Jackson ba zai da fagen daga ba sai a watan Afrilu. Na ce to kai fa kaji. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Bayan nan sai ga rahotanni da suka fito kuma suka ƙara tabbatar da cewa ɗan wasa Marc Guiu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea shi ma ya tafi jinya, ba zai dawo sai a watan Fabrairun shekara ta 2025. Na ce to bi kenan. Sosai ma kuwa bi kenan, 'yan wasan gaba gaba kiɗe masu buga gurbin lamba 9 kowa yanzu ya koma ɗakin jinya. Na ce to ya ne kam waɗannan sun zama gidan rauni ne ko menene abin da yake faruwa? Amma jikina bai tashi mutuwa ba gaba ɗaya. Na rasa menene abin da yake damun Chelsea sai da na ga bayanai da suka fito na cewar mahukunta a sansanin Chelsea suna da ƙwarin gwiwar cewa 'yan wasan za su ci gaba da taka rawa duk da rashin waɗannan 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Bayanan sun tabbatar da cewa Christopher Nkunku shi da Cole Palmer shine mutane guda biyu waɗanda Chelsea take gani sun riga sun tabbatar da nagartansu a gaban raga wajen zira ƙwallaye. Shi yasa Chelsea take da ƙwarin gwiwar cewa 'yan wasan guda biyu za su ceci ƙungiyar, za su kai ta ga tudun mun tsira a wannan mataki da suke gwagwarmaya ƙwarai da gaske a cikin sansanin wato wannan mataki na raunuka kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ce ya rasu da manzon Allah, ai matsalan shine ba wai maganar lambobin zira ƙwallo ba ne, a'a, ƙwallon zamanin yanzu ta fi ƙarfin a zauna ana maganar lambobi su kaɗai. In kai haka ba akwai matsala gaskiya. Za ya nuna cewa ƙwallon naka da ka sani da ɗan sauran takarar tukuna. A salon wasa akwai dabarun wasa. A dabarun wasa akwai salo daban-daban da masu horaswa suke amfani da su, musamman wannan tsiyan zamani da aka kawo na pressing din na aje a tare abokan kara gida a hana su fito da ƙwallo. Wannan ba ƙaramin tsiya ba ne, babban tsiya ne ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa ko shakka babu. To wannan abin Nicholas Jackson, na gaya maka ranar Juma'a da ta gabata ne wani wanda muke aiki da shi kwatanta mu ya ce kaga tawagar 'yan wasan Chelsea idan babu Nicholas Jackson, billahi lazi ba sa iya tare abokan karawa a gida da kyau. Ko da ma ne na kike buga babu wannan. Christopher Nkunku bai iya wannan abin ba shi ma ko na minti guda. Karawansa da Brighton ne na mai da hankali na gani na ga kai gaskiya akwai matsala. Sosai mako akwai matsala. To daga yanzu zuwa watan Afrilu kaga yanzu haka gwagwarmaya suke yi dama. To ya za su kasance kenan idan babu Jackson dan wasan gaba na ƙungiyar ta wato Chelsea? Ba zira ƙwallo ba ne kaɗai. Akwai rikici a gaban su ƙwarai da gaske a wannan mataki, kuma dukkansu suna ƙwallo ne Cole Palmer. Cole Palmer ba iya zuwa ya tare abokan karawa a gida, ba iya zuwa ya tare gidansa, baya komi. Shi dai ka bar shi kawai a bashi ƙwallo shikenan, ya samu dan wasan da zai ba ƙwallo ya zare shi ko ya daki ƙwallon daga nesa. Shi yasa kuma mai horas da yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila Gareth Southgate a baya a ruɗe yake ko da yaushe idan ya zo ga matakin amfani da Cole Palmer. A gefe zan sa shi, a tsakiya zan saka shi, to in na saka shi wa zai cike min gurbin sa idan aka zo ga matakin tare gida? Shine inda rikicin yake ga baki ɗaya jerin masu horaswa da suke amfani da wannan dan wasa. Nake to dai wannan rauni idan akwai abu makamancin bala'i to shine abin da ya samu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na ga maka. Nicholas Jackson gagarumin rashi ne. A ce har da Marc Guiu din ma shi ma wani gagarumin rashi ne mai zaman kansa ina ga maka alhajin Allah.
Shine inda bayanin yake a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea a wannan mataki. Amma za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa a cikin sansanin ƙungiyar, saboda ai abin da ka gani shi za ka sani, ko ba haka ba abokina? Abin da ka gani shine abin da ka sani ƙwarai da gaske. Eh, za mu jira mu gani ko wannan bayanin nawa mahukunta a cikin sansanin Chelsea da 'yan wasan ƙungiyar za su tabbatar da shi ko a ka san wani lokaci ka yi bayanin ka ne su kuma su yi abin da za su yi. Wani lokaci ma ba su suke da niyyar yin hakan ba, Allah ne zai tasi, kuma babu abin da suka isa su yi su canja shi, haka yazo kuma haka za su karɓe shi hannu biyu. Maganar raunukan 'yan wasan har yanzu, idan muka bar sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za mu dangana mu je can ƙasar Dubai kenan a daidai wannan lokaci. Wancan kakan dai an tafi ƙasar Dubai ɗin nan an da cikin kwanciyar hankali, amma yanzu gaskiya za an tafi ne kuma za a da bala'i, shine abin da zan ga maka. Yawwa, saboda sun zo da bala'i ne an zo musu da bala'i. Wallahi tallahi lissafi ya kwaɓe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Saboda ɗan wasa Kai Havertz ma da suke ji da shi yanzu rahotanni sun tabbatar da cewa zai rasa sauran kakar wasa ta bana gaba kiɗa. Har bayanan sun tabbatar ba a da tabbaci shin za a yi masa tiyata ne yanzu ko a'a. Amma ɗan wasan an bayyana cewa ya mai da hankali ne gaba kiɗa domin ganin cewar ya dawo murzali da a farkon kakan wasan shekara ta 2025 zuwa 2026. Nace to fa yanzu kan rikita rikita gaskiya ta balle a cikin sansanin Arsenal mutumina. Rikita rikita ta balle gaba kiɗa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ko shakka babu. Saboda yanzu 'yan wasan su na gaba mutum shida, 'yan wasa huɗu sun tafi ɗakin jinya. Babu ɗan wasa Kai Havertz wanda ya bi sahun Gabriel Martinelli a kwanakin baya bayan nan. Bukayo Saka dama yana ce shi da ɗan wasa Gabriel Jesus. An bar su ne da Raheem Sterling da shi da ɗan wasa Ethan Nwaneri in mun haɗa shi a lissafi ɗan wasa mai shekara 17 sai Leandro Trossard. Su ne kaɗai suka rage wa mai horaswa Mikel Arteta yanzu. Shi yasa lokacin da kasuwar musanyar ɗan wasa ya zo na watan Janairu yana da mahimmanci. Akwai wani oganmu da yake ce masa NYSC coach, mai horaswa ne na 'yan bautan ƙasa, na ce gaskiya haka ne kam. Lokacin da dama ta same shi a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu, Arteta yake amfani da shi. Akalla a wannan lokacin kamar da ya faɗa ya kamata su shigo da wani wanda zai zo cike gurbin Jesus da ɗan wasan ya bari kafin ya tafi ɗakin jinya. Ya zo ya cike wannan gurbi ko da na zaman aro ne. Shi yasa ban ga laifin su ba da sun dage sun ci fano Alvaro Morata na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato AC Milan a wannan lokacin kafin ya zo da ya dangana Galatasaray. Shine inda matsalar sa yake a halin yanzu. Da bambanci a ce kana da ɗan wasan gaba wanda baya baka guduma amma duk da haka kana da shi. A ce kuma babu ma gabaki ɗaya zero kawai babu. Ka san babu tana da hatsari ba, Allah ya raba mu da babu. Tana da matuƙar hatsari ina ga maka. To shine matakin da Arsenal take yanzu, ba ta da lamba tara gabaki ɗaya a cikin tawagarta. Waɗanda ma ake ganin suna iya buga wannan gurbin yanzu duk babu su. Dama za ka iya amfani da Gabriel Martinelli ko Jesus ko Kai Havertz. In ɗaya daga cikin su baya nan to wallahi ka mutu an gama. To kuma babu ko ɗaya a cikin su yanzu. Bukayo Saka ana bari bai a rahotanni suna bayyana cewa zai iya dawowa bayan wasanni huɗu na gaba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Da ce to wasa huɗu da yawa. Kafin nan wani irin tafiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool za ta yi? Kafin nan menene Arsenal din za ta samu a wasannin da suke gabanta a daidai wannan lokaci? Nace akwai tashin hankali a gaban Arsenal ina ga maka. Rahotanni sun bayyana cewa Arsenal ba ta da wani yunkuri a daidai wannan lokaci na ganin ta ɗauki ɗaya daga cikin 'yan wasa waɗanda suke zaman kyauta ba su da ƙungiya 'yan wasan gaba. Nace ga Diego Costa, rahotannin sun ce a Arsenal ba ruwanta da wannan, inda tafi mai da hankali a wannan mataki shine kawai ta ga yadda za a ta karkare kakar wasa ta bana a haka, saboda ba ta da lissafi ko na minti guda na ganin ta buɗe ƙofa wani ɗan wasa ya dangana cikin sansanin ƙungiyar. Amma rahotanni sun ce za a yi ta mata ta yin 'yan wasa daban-daban daga sassa daban-daban, amma dai ya zuwa yanzu gaskiya babu wani rahoto da ya tabbatar da cewa tana da aniyar sayan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa a wannan kasuwa ko in ce a wannan lokaci da ake na kakan wasa. Gaskiya a ta kansa ya kulle, magana ta gaskiya kenan. Kana buƙatar 'yan ƙwallo kasuwar ta zo gaba kiɗanta ka ƙi ka sai ko mutum ɗaya, kuma a wannan kasuwan ka rasa har mutum biyu. Martinelli ko da yake a kwanakin baya bayan nan ne bayan an kulle kasuwan ya tafi, amma Jesus kafin sannan ya tafi ai. Kaga da Chido Obi Martin yana nan kamar da faɗa da zai samu damar sa, amma shi ma Chido Obi Martin din an bar shi ya tafi. Menene abin da yake buƙata ajiye shi aka ki aka sallamar da shi dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Allah ya sauke wannan NYC coach ɗin naku gaskiya. Shine kawai abin da zan ci muku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Kai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da wato Manchester City a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Manchester City, duk da na ji akwai wani wanda ya lallaba Yaje yana ta faɗa faɗa a kaina saboda na haɗa Real Madrid da Manchester City. Kaga ni dama ban tilasta wa kowa ya ji bayani da nake ba. Dan kafin mutane dubbai ma su fara zuwa shafin nan, tsakani da Allah, Allah ma ya san ina faifan bidiyo na ina wallafa. Wanda za ga lokacin mai mutum 10 ne suke kallo ba. In ka tafi ne mutum 10 za su zo. Duk ranar da ka sallamar da shafin nan, ina baka tabbacin mutum 10 za su zo bayan ka tafi. Da haka kai kaɗai ba zai ba shi zai saka buga hankalin ba. Yawwa, ni yadda nake son yi abu na haka zan tafiyar da tsari na cikin kwanciyar hankali, kuma baka saka tilasta min in yi abin da kake so ba, kuma baka saka sani in ga maka abin da kake so ka ji ba fa. Yawwa, ni zan ga maka abin da na gani ne kuma abin da nake ƙoƙarin ga maka, shikenan aiki na. Yau ba zan yi abu ne saboda in faranta maka ba. Abin da yadda yake in ya faranta maka fa lillahi alhamdu haka na ɗauko shi, in bai maka ba fa lillahi alhamdu kai ka ci kurin, shikenan. Amma dai abin da zan tabbatar maka da shi shine duk wani abu da yake faruwa in dai a ƙarƙashin sunan kurra ne, sai dai in kalle ka kawai, amma na sani. Sai dai kawai daga kai na kalle ka kawai maka shiru, amma ba abin da ban sani ba. To kowa ina ne zaka ji kai bayanin ka zan ji. Ni na sani. Yawa, ni na san wannan. Zan haɗa Real Madrid da Manchester City, zan ci gaba da haɗa su musamman idan bayanai sun zo a yanda suka zo. Idan ba su zo a haka ba kuma shikenan, a duk inda suka zo suka samu alaka da kowace ƙungiya haka nan zan cure su guri guda. In ka jawo shi ka ƙara gaba shikenan. Waɗanda suke nan alhamdulillah mun gode muku kuma ku ci gaba da zama, muna godiya da ƙoƙarin ku a kodayaushe kuma Allah ya saka da alheri. Ku mutane ne na ƙwarai, duk wanda ya tafi kuma Allah ya kiyaye. Amma zan ga maka ko ina zaka je a rado ba za ka samu abin da nake baka ba. Zan ga maka wannan cikin kwanciyar hankali ba. Ko ina zaka je Allah sai dai ka je mutum ya gaya maka shirman da zai faɗa maka, amma ba za ka ji irin bayani da nake bayarwa ba. Haba malam, kamar da zancen kawai. Magoya baya a ƙasar Masar, yawa ƙasar su Muhammad Salah, ƙasar su Umar Marmoush na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City sun taru a gidan kallo lokacin da aka sanyo Umar Marmoush karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Har magoya baya Real Madrid na shekara da shekaru wanda suka daɗe suna goyon bayan Real Madrid tabbas sun tafa wannan ɗan wasa saboda sun ji daɗi, sun yi albahari da wannan lokaci mai mahimmanci a tarihin ƙasar wato ta wasu Masar. Sun samu ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasansu yana murzale da fitattun jerin ƙungiyoyi a duniyar ƙwallon kafa, har ma wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City karawanta da Real Madrid. Pep Guardiola ya sha duka ina ga maka karo na uku a hannun Real Madrid a cikin jerin ƙungiyoyinsa guda uku da ya horas a wato gidansa. Kuma duka fa mai kyau suka masa gabaki ne ina ga maka. Pep Real Madrid ta doke shi a birnin Barcelona ƙwarai da gaske a filin wasa na Camp Nou. Daga nan sun lallaba har birnin Munich suka kama ƙungiyarsa ta Bayern Munich. Ya aka kare 4-0. Cristiano Ronaldo a wannan wasan ne kafa tarihi a kakan wasa guda a gasar cin kofin zakaru na zara kwallaye a lajin Allah. Kai, babana da an yi ƙwallo ba. Kamar da Gareth Bale, Ronaldo, Benzema, Angel Di Maria, la ilaha illallah. Kamar da shekara ta 2014 nan na ga maka. Billahi lazi. Gashi yanzu sun lallaba har filin wasa na Etihad sun doke ƙungiyar Pep Guardiola har da ci 3-2 a wasan da suka fafata. Nace to dai gaskiya kun samu nan Pep ɗin nan. Su mai koi da suke masa adawa yanzu sai ku ƙyale shi. Kun bi shi duk inda ya je kun doke shi, sai ku ƙyale shi ya sha iska cikin kwanciyar hankali. Ka san akwai wannan hoton da aka wallafa a filin wasa na Manchester City lokacin da Real Madrid ta tunkari wannan wasa na Rodri yana riƙe da kyautar Ballon d'Or suna tsokalan Vinicius Junior. Ni ban taba ganin wasan da ake kiran sunan Vinicius Junior ba ana ta hayaniya a kansa bai ciwo kowa komai ba, ya zagi ya yi ƙwallo kamar wannan wasan. Abu guda ɗaya kawai har yanzu na gayi wannan bajin da ya nuna musu na gasar cin kofin zakaru mai 15 nan. Wannan kuma kana iya masa uzuri saboda dama abu ne wanda haka yake, ba kowa zaga ba, abin da yake gaskiya haka ya nuna shi. Allah na ni ban taba ganin wasan da mutane wai kai tsaye suke ihu wa Vini suke zagin sa yake ya kula kowa ba, ya mai da hankali akan kullo ya fatattaki kowa kamar da a wannan kara ba. Ya cancanci a yaba masa ƙwarai da gaske. Bayan wannan wasa da yake ba da ba'asi dangane da wannan wato hoto da magoya bayan ƙungiyar ta Manchester City suka fito da shi, ya ce dai kalli hoton abin da ya kara masa kwarin gwiwa kenan. Ya ce abin da ya kara masa kwarin gwiwa ya zage buga wasa da kyau kenan a wannan karaci, kuma ya ji daɗi ya taka irin rawar da yake buƙata. Ya ce mahukunta a cikin sassanin City, magoya bayan ƙungiyar, 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya sun san tarihin Real Madrid a gasar cin kofin zakaru. Ya ce wannan shine karo na biyar da suke tunkarin ƙungiyar ta Manchester City kamar yadda ɗan wasan ya tabbatar, kuma ya bayyana cewa a wannan mataki kowane lokaci idan suka dangana wannan birni na Manchester sanyi ke da shi. Ai duk wanda yake zuwa ƙasar Ingila zai gaya maka babu birnin da yake birnin Manchester sanyi. Ko da yaushe kankara ne ko ruwa. Kankara ne, kaga ko karawan da suke da Real Madrid din ma ranar Talata ruwa ake ai. To haka suke so.
Yawa, sai bayani da Wayne Rooney ya wanda shi ma ya ji hankali na ƙwarai da gaske. Yace tabbas a wannan wasa City ta yi rashin Kyle Walker, ta ga muhimmancin sa ƙwarai da gaske. Ya ce Manuel Akanji ba dan wasan da ke buga gurbin lamba biyu ba ne. Rico Lewis dan wasa ne wanda an buga shi ba a gurbin sa ba kamar yadda Wayne Rooney ya tabbatar. Ya ce a wannan matakin da City take cikin gwagwarmaya, bai kamata a ce ta sa halewa kaftin ɗinta ya bar ƙungiyar ba. Nace gaskiya babban wando kai bayani a nan wajen. Kwarai ku da gaske kai bayani ƙwarai da gaske a wannan mataki. Duk da an kai Real Madrid Ibadan, amma duk da haka Vinicius Junior da shi da su Jude Bellingham da Kylian Mbappe sun kwashen wa Real Madrid yanci ƙwarai da gaske a wannan kara, ko shakka babu. Thibaut Courtois mai tsaron ragar Real Madrid ya ce wai wannan hoton da aka wallafa ma da ma ba su yi ba shine rufin asirin su, saboda Vinicius Junior baya ma gane kalaman turanci, ya ce baya ma jin turanci, dan haka hayaniyar banza ce kawai suka yi wanda bai ma san me ake faɗa ba. Amma in ya ga hoton Ballon d'Or ya san da shi ake. Wato shi yanzu an san cikin sauƙi yadda za a tsokale shi kuma a sashi magana. Amma a wannan karawa na gaya maka wallahi ya burge ni, bai tsaya ɓata lokacin akan kowa ba, ƙwallo kawai ya je buga cikin kwanciyar hankali aka wuce wajen ƙwarai da gaske a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Wayne Rooney wanda ya kasance tsohon ɗan wasan Manchester United ya bayyana cewa Real Madrid ta zo wannan wasan babu 'yan wasan baya gabaki ɗaya. Yace Carlo Ancelotti bai taɓa ƙorafi ba ko na minti guda dangane da wannan abu. Ya bayyana cewa ya zo wannan karawa ba shi da 'yan wasan baya kuma yana da 'yan wasa da dama da suke ɗakin jinya, amma bai ce komai ba. Da ya ce da wani mai horaswa ne da ya biya da mutane yana ta ƙorafi ƙwarai da gaske. Carlo Ancelotti ya ba da hutun kwana ɗaya ma ko kwana biyu ne kai wa 'yan wasansa su je su ɗan shakata. Yawwa, za a huta kuma sai a dafajin daga a shirin tunkarin wasan ƙarshen mako da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna idan ba kuskure nake ba. Bayanai dai a cikin sassanin Real Madrid sun tabbatar da cewa jadawalin su ya fito na gasar cin kofin wato Copa del Rey kamar da kaji. Wasan farko da Real Madrid za ta murza a ranar 26 ne ga watan Fabrairun da muke ciki a wato filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Kafin Real Sociedad ta kawo bakuncinta da kuma kawo ziyara filin wasa na Santiago Bernabeu a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 2025 ɗin da muke ciki kamar yadda rahotanni suka tabbatar a daidai wannan gabar. Ka san wani bayani ko abin da ya bani mamaki? Jude Bellingham ya zura ƙwallo 6 daga cikin 10 da Real Madrid ta zura a mintunan ƙarshe na wasanni. Ƙwallo 6 daga cikin 10 a lokutan ƙarshen wasanni wanda in an ƙara lokaci kamar ta haura minti 90 ɗin nan aka zura, duk shi ya zura guda 6 daga cikin 10. Nace wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Madrid ba su yi asarar naira ɗaya ko euro ɗaya a cikin kuɗaɗe sama da miliyan 100 da suka biya na Jude Bellingham ba. Babu asara ko na minti guda wallahi. Wannan kwalliyan ƙwarai da gaske ta biya kuɗin sabulu. A wannan mataki ne kuma rahotanni da suke fitowa daga cikin birnin Madrid din suka tabbatar da cewa ɗan wasa William Saliba, Real Madrid tana kallon sa da ido biyu, ba wani ido ɗaya ba, ido biyu take kallon ɗan wasan. An ce tana son ɗan wasan kuma tana ganin sa a matsayin ɗan wasa wanda zai zo irin a matakin da Jude Bellingham yake. Suna kallon sa a matsayin tauraro. Yawwa, nace to kaga fa Arsenal gaskiya sai kun dage. Wannan bayani da ya fito bayani ne wanda ya kamata ya girgiza ku ƙwarai da gaske. Madrid idan ta tasa ɗan ƙwallo a gaba akwai matsala na ga maka. Cikin sauƙi za su iya juya masa ƙwaƙwalwa, su juya masa tunani, ba da kuɗi ba fa, da tarihi kawai. Gasar zakaru za a ce maka za ka ci har sai ka gaji. Kofi za ka ci har sai ka gaji. Ɗan ƙwallo zai ruɗe, dama dan me yake ƙwallon? Kuma wallahi za a baka kuɗin. Cikin kwanciyar hankali ba kuwa. Kai dan wasa wato William Saliba, Madrid tana nazarin kawo shi a daidai wannan gabar. Amma dan wasan da take da shi a daidai wannan lokaci wanda yake nuna bajinta yake taka rawar gani shine dan wasa Raul Asensio, magana ta gaskiya. Ishaqa wakilin Real Madrid ta ƙasar wato Cote d'Ivoire ka kasa kunni kaji dan wasan ka a wannan mataki. Rahotanni sun tabbatar da cewa da yiwuwar zai iya zama a cikin togar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Carlo Ancelotti a baya ba shi da tabbas ne akan dan wasan, shi yasa baya yunkuri na ganin cewa ya fara wasanni da shi. Amma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa wannan abu ya fara sauyawa. Yawa, abin ya fara sauyawa gaba ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid dangane da wannan dan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti ba shi da tabbas a farko, amma yanzu da lissafin ya sauya ana ganin cewa shine ma mutumin da zai ajiye riga a cikin sansanin Real Madrid din ya koma mazari da tare da Antonio Rudiger a ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yace da ku ka haɗa ƴan ƙwaya guda biyu, billahi lazi waɗannan kar mutane za su yi inga maka. Amma su ne daidai da abin da ake za a duniyar ƙwallo. Sun iya ƙwallon ba ba su iya ba, sun iya sa jiki ba ba su iya ba, kuma sun san lokutan da ya kamata su yanke hukunce hukunce ina ga maka a cikin sansanin Real Madrid. Sai ga bayanai kuma dukan ɗaya daga cikin ɗayan ɗan shirma, Aurelien Tchouameni. Kai, Wannan ban san menene damuwarsa ba. Bayanai sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti shine ya ɗauki ɗan wasan suka gana bayan raunin da Eder Militao ya samu. A wannan ganawa ne ya tabbatar masa da cewa yana so ya ci gaba da murza masa leda har zuwa ƙarshen kakan wasa a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Bayanan sun tabbatar da cewa a wannan mataki ɗan wasa Aurelien Tchouameni ko na minti guda baya so ya wato murza leda a ɓangaren tsaron baya ko na minti ɗaya. Amma wannan sako da Carlo Ancelotti isar masa shine abin da ya sa ya haƙura ya amince da wannan gurbi da aka bashi ne ya ba da guduma ta musamman a cikin wannan sansani na Real Madrid. Magoya baya sun masa sowa a karawar Real Madrid da AC Milan da kuma Celta Vigo saboda gwagwarmaya da kuma rashin taka rawar gani ta hanyar da ya dace. Amma tun daga nan Aurelien Tchouameni a ciro ɗannan bayanai ya sauya rawar da yake takawa Real Madrid ɗin a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, ya kuma ba da guduma ta hanyar da ya dace. Na shuru na ce dai ko a karawa da City nan da ba dun wannan Asensio ba, ina ga maka da yanzu wani zance ake yi. Billahi lazi. Da wannan Asensio in dai yana nan ba amfanin kai amfani da Aurelien Tchouameni a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Ka saka yaron nan ka ce masa na yarda da kai, ka je kaman abin da nace kai, shikenan. Ka bashi yadda kawai, magana ya riga da ya kare. Wallahi tallahi Aurelien Tchouameni na tsaye yana jogin. Wallahi aka je aka zura Real Madrid ƙwallo Erling Braut Haaland, babu wani takamaiman abu mai kyau da Aurelien Tchouameni ya yunƙurin yi. Amma mun yi masa uzuri saboda ɗan gaye ne ko mun yi masa uzuri saboda ba ɗan wasan baya ba ne da zagiya, kuma gashi ɗan gaye, kaga kai ta ci kuɗi ciki ko oho. Aurelien Tchouameni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kai ka manta da Aurelien Tchouameni a wannan mataki, ka saka Raul Asensio da Antonio Rudiger ko David Alaba da Antonio Rudiger ko ɗan wasa Eder Militao shi da Raul Asensio a ci gaba da murzali da a tsaron baya ta Real Madrid. A sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kafin mu karkare bayani gabaki ɗaya a wannan mataki, Vinicius Junior an bayyana cewa ya gana da mahukunta a ƙasar Saudi Arabia, kuma yana nazari dangane da tayinsu na euro miliyan 200 a ƙarshen kowane shekara na shekaru 5, wanda hakan ya jimillan tayin zuwa euro biliyan 1. Yanzu dai an bayyana cewa Jude Bellingham, Kylian Mbappe da Vinicius Junior 'yan wasa ne wanda gabaki ɗaya suna tafiya kan kankan idan aka zo ga matakin karɓan albashi. Amma Real Madrid din an bayyana cewa ta tuntuɓi iyalan Vinicius Junior, ta ce musu kai wai shin nawa ne kuke buƙata Vinicius Junior sabunta kontragin sa? Bayanan sun tabbatar da cewa iyalan Vinicius sun gaya wa Real Madrid ga kuɗaɗen da suke buƙata, suna dakon ƙungiyar ta Real Madrid ne da yanke hukunci dangane da shin za ta iya biyan wannan kuɗi ne ko ba za ta iya biya ba. Na ce ai ko dan rawar da ya taka a karawa da City ma ya kamata a sabunta wannan contract nasa, tunda shi da kansa bayan karkare wannan wasa ya ce yana so ya zauna a Real Madrid na shekaru da dama masu zuwa, kuma zai sauya al'amarin contract sa, zai shawo kan lamarin, kuma abubuwa za su tafi yadda yake tsammani. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske nan da 'yan kwanaki masu zuwa, saboda ba abin da zan gaya ma shine Vini yana dab da sabunta kontraginsa a cikin sassanin Real Madrid tun daga ji waɗannan bayanai. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.